Masu kallo da sauraro mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya, inda ni Abdulaziz Garba kamar a koda yaushe zan gabatar muku da labaran duniya. A yau insha Allah zan fara da jarida Actu Cameroon, inda shafinta ta ce shugaban majalisar dokokin Kamaru Theodore Dato ya yi kira ga zaman lafiya, haɗin kai da kwanciyar hankali a Kamaru a yayin wani babban taro a birnin Bafoussam a ranar Asabar da ta gabata. Haka zalika ya nuna godiyarsa ga shugaba Paul Biya bisa zaɓarsa a matsayin shugaban majalisar dokoki ta ƙasa. Jaridar Leadership Hausa shafin da ta ce shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa sabon mai ba shawara. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Wasiu Olanrewaju Smart a matsayin mai ba da shawara na musamman kan harkokin majalisar dokokin ƙasa, majalisar wakilai. Naɗin ya zo ne bayan murabus ɗin Ibrahim Olanrewaju, wanda ya ajiye mukaminsa domin neman takarar zaɓe a jihar sa. Jaridar Hausa Bakwai a shafin ta ita ta ce rabuwa ta tabbata tsakanin shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye da tsohon abokinsa na siyasa Usman Sonko, shugaban jam'iyyar Pastef. A ranar Asabar ce shugaban ƙasar ya kaddamar a hukumance da tasa jam'iyyar siyasa mai suna Kirayi. Jaridar RFI Hausa shafinta ita ta ce yau ake cika shekaru 3 da juyin mulkin Nijar, amma sojoji na ci gaba da tsare Bazoum. Yau ake cika shekaru 3 da juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, wanda ya kawo ƙarshen mulkin shugaba Mohamed Bazoum da har yanzu ke ci gaba da zama a tsare da shi da mai ɗakinsa a birnin Yamai. Jaridar Mali Point shafinta ta ce a jamhuriyar Nijar ana zargin masu rarraba siminti, ciki har da manyan 'yan kasuwa masu sayar da kaya a ɓoye, masu sayar da kaya da ɓoye ɗimbin siminti ta hanyar zamba domin haifar da ƙarancin kayayyakin, wanda hakan ke haifar da hauhawar farashi. Ma'aikatar kasuwanci da masana'antu ta ɗauki mataki mai tsauri ta hanyar dokar da ta sanya wa hannu a ranar 23 ga watan Yulin 2026, ta dakatar da sayar da siminti mai inganci na nau'in 32.5 daga waɗannan 'yan kasuwa guda 36 na tsawon kwanaki 15. Jaridar Aminiya shafinta ta ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da alkalin babbar kotun Kebbi. Maharan sun shiga har gida tare da yin awon gaba da alkalin Bunza. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace alkalin babbar kotun jihar Kebbi, mai shari'a Faruku Hassan Bunza. Jaridar Mali Point a shafinta ta ce shugaban gwamnatin rikon kwariya ta Mali, Janar Assimi Goita, ya karɓi bakoncin ministan harkokin wajen ƙasar Morocco Nasser Burita, wanda ya zo ɗauke da sako daga Sarki Mohammed na shida. Wannan ziyara na zuwa ne a yayin zama karo na huɗu na kwamitin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Sakon dai yana bayyana 'yan uwantaka da nuna goyon baya ga ƙasar Mali dangane da tabbatar da zaman lafiya da ci gabanta tare da burin ƙarfafa haɗin gwiwa. Za mu karkare da jaridar DW Hausa shafin da ta ce Iran ta yi barazanar ramuwar gayya kan harin Ukraine. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta mayar da martani bayan wani harin da Ukraine ta kai kan wani jirgin kasuwancinta a tekun Caspian, wanda ya yi sanadin mutuwar matukin jirgin tare da jikkata wasu. To madalla Adamu Sadu injiniya. Masu kallo, muna muku fatan alheri kamar yau da kullum. Insha Allah tare da Alhaji Yayi Barista za mu ainihin fayyace waɗannan labarun duniya da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Alhaji Yayi Barista, barka da warhaka.
To madalla Abdulaziz, masu kallo da sauraro, muna gode maku.
Kai tsaye za mu fara jaridar nan cikin gida a Cameroon, shafin ta ce shugaban majalisar dokokin Kamaru Theodore Dato ya yi kira ga zaman lafiya, haɗin kai da kwanciyar hankali A Kamaru a yayin wani babban taro a birnin Bafoussam a ranar Asabar da ta gabata. Haka zalika dai ya nuna godiyarsa ga shugaba Paul Biya bisa zabarsa a matsayin sabon shugaban majalisar dokoki ta ƙasa. In muka duba har ila yau dai bai kama aikinsa ba wato yadda ya kamata, yadda ya dace. Shugaba Dato, wato ainihin Dato Theodore Dato, wanda ya kwashe wato ainihin 'yan kwanaki, har ila yau dai an tabbatar da shi a matsayin shugaban majalisar dokoki, to bai dai kama wato aikin kamar yadda ya kamata ba. Kuma in muka duba har ila yau akwai waɗanda suka daɗe dama suna aiki da shi tsohon shugaban majalisar dokokin Cavaye Djibril, wanda kwanaki ma aka buƙaci da su fice daga ofishinsu su bar sabon shugaban majalisar dokoki ya gudanar da harkokinsa kamar yadda ainihin aka sanya da ya yi ayyukansa. Alhaji Barista, idan ka duba har ila yau, sanin kanka ne dai ba za mu gaji da maganganu game da abubuwan da suka jibanci gwamnatin shugaba Paul Biya ba, ko in ce gwamnatin ainihin ƙasar Jamhuriyar Kamaru da ita ma kanta majalisar dokoki ta ƙasar. Idan ka duba kuma wannan taro ne wanda ya yi a ranar Asabar, kuma babban taro ne a ainihin za mu iya mu ce wato mahaifarsa a can Bafoussam, wanda ɗumbin mutane sun halarci wannan taro. Wani irin hasashe kake da shi game da wannan sabon shugaban majalisar dokoki ta nan ƙasar?
Abdulaziz, ya yi abun da ya dace, taro garinsa ne kuma da family da sauransu, na murnan samun matsayinsa. Wannan al'ada ce a duk ƙasashenmu Afirka, duk wanda ya samu matsayi zai zamanto cewar zai haɗa walima da taro da sauransu da kuma manufarsa da zai bayyana da sauransu. To amma har izuwa yanzu fa kullum muna maganan cewar idan muddin shugaba Paul Biya bai naɗa, bai kafa sabuwar gwamnati ba, to har yanzu da sauran rina a kaba. Duba ganin cewar irin su 'yan majalisun nan ma har yanzu kusan za a iya ce maka ba su kama wani gadan-gadan, wani aiki gadan-gadan, an kasa gane inda suka dosa. Duba ganin cewar shi mai gidansu ana ganin har izuwa yanzu an kasa gane yani inda ya dosa da sauransu. Har izuwa yanzu ana ta cece kuce bayan daɗewansa a waje da rashin lafiya da gajiya da tsufa da sauransu. To kaga su a yanzu su kansu babu wani takamaimai aiki gadan-gadan da suka fara. To kaga taron da ya yi a Bafoussam ko kuma a garinsa da sauran family da dangi da abokan arziki da wanda suke taya shi murna matsayinsa na ɗan majalisa, kuma ya zamanto shugaba a majalisa. To kaga abu ne wanda yake da kyau, kuma abu ne wanda yan uwansa ko familinsa za su ganin cewar ya tuna da garinsu. Kuma abun magana, a maganan gaskiya, idan ka duba ka ga su jagororin da suka zamanto na su ɓangaren Bafoussam nan, ɓangaren wancan ɓangarorin ɗin, za ka ga wa'anda wakilansu da suke a Yaoundé, za ka ga suna kwatanta yi masu hidima, suna kwatanta yi masu ayyuka, saɓanin na wasu ɓangarorin ɗin, ko a ce na arewacin ƙasar nan da sauransu. Yanzu haka za ka ga a matsayinsa na ɗan majalisa wanda yake yanzu ne ya zama shugaba da sauransu, bai ma kama aiki gadan-gadan ba, in ba sa ba za ka ga abun da ya yi ma garinsa, shi kansa mai gidansa Jibrin Cavaye da ya mutu bai yi ma garinsa abun da shi ya yi ma garinsa ba.
Wanda har ila yau ana tuhumarsa duk da dai baya duniya.
Alhali idan ka duba ka ga su suna samun dama, suna barin daman tana kubce masu. Shi in ka duba ka ga ayyukan da ya ma yankinsa da ci gaban da ya kawo ma al'ummar garinsa, al'ummar yankin da yake wakilta a majalisar dokokin ƙasan Kamaru, za ka gani shi kansa shugaban nasu gaba ɗaya bai yi ma yankinsa su Kolofata da sauransu da yankinsa na can da shashin su Mora da dai ƙasan yankinsa dai inda yake wakilta duka bai yi masu ba. To kaga dole ne ka ga dubban mutane sun haɗu domin menene? Zamansa a majalisa bai zamanto ɗan zaman kashe wando ba, bai zamanto ɗan amshin shata ba, ya yi iya bakin ƙoƙari ya kawo masu ababen more rayuwa da ci gaba.
Kuma ya zama shugaban, an ga irin taimaka musu da
Sosai, sosai. To, kaga yanzu kana gani, yanzu suna ganin cewar a da ma ya yi, balantana yanzu. To kaga yanzu za ka ga dole za su goyi bayansa fiye da yadda ake tsammani, domin suna ga ci gaba ya zo masu, ci gaba ya zo masu fiye da da. To.
To kaga wannan shine abu mai kyau. Kuma idan ka duba kaga yankin Bafoussam da wasu yankuna da suke shugabanta, yankunan su akwai ci gaba daidai gwargwado, ba kamar yadda ainihin wato ake gani a da ba ko kuma ake tunani a da ba.
To insha Allah, barista, za mu ci gaba da jaridar Leadership Hausa. Za mu karkata can tarayyar Najeriya. Shafin ta ce shugaban kasa Tinubu ya naɗa sabon mai ba shawara. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Wasiu Olanrewaju Smart a matsayin mai ba da shawara na musamman kan harkokin majalisar dokokin ƙasa, majalisar wakilai. Ya zo ne bayan murabus ɗin Ibrahim Olanrewaju, wanda ya ajiye mukaminsa domin neman takarar zaɓe a jihar sa. Ya yi ganin wannan naɗi, Alhaji Abbas?
Naɗi ne mai kyau. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba su dama tun wata 2 da ya wuce, duk wanda yake so ya tsaya takarar ɗan majalisar wakilai, senator, governor a jiharsa ya ajiye mukaminsa, shine kuma ka'ida.
Ka'ida ne.
Suna minista harkokin waje da Yusuf Maitama Tuggar shi ma ya aje, wanda shi ma yanzu ke ta kuka akan cewar yana tsammanin cewar zai samu tikitin tsayawa takarar gwamna a Bauchi, sai suka ba MA Abubakar na APC. Suna nan da yawa waɗanda suka aje muƙamansu suka koma jihohinsu domin su yi takara na rep ko na senator ko na governor a jihohinsu. Kuma ya zama dole ne idan ka bar wannan kujeran, dole a mai gurbinka da wani wanda zai mai gurbin wannan ofishin da ka bari. To ya zama dole ne, ya rage naka ko kai biyu babu ko kuma ka samu, domin baka samu kamar su Yusuf Maitama Tuggar sun yi biyu babu, sun aje aikin su na ministoci sun je neman takara kuma ba su samu ba, yanzu sun yi biyu babu. To kaga kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu, ni inda yake burge ni waje ɗaya, yana kwatanta wannan, ya sauke Bayarabe ne wanda ya tafi din, Bayarabe ne ɗan jihar Oyo State, kuma sai ya ƙara ɗaukowa ɗan yankin ɗansu ya ƙara ba su wannan kujeran. Bai ɗauki kujeran ya kai ta Delta ko Ogun ko Bayelsa ba, ko kuma ya kawo ta Kano ko Kaduna ba, sai ya ƙara ɗaukan ɗansu, ɗan garinsu, yankinsu, sai ya ƙara bashi kujeran ɗin. Wannan shine gaskiya, ka gane ba? Domin Bola Ahmed Tinubu yana da kurakurai da yawa, amma in aka duba wajen sakayya na siyasa, shi za a iya cewa ɗan halal ne a siyasa, kuma ƙwararren ɗan siyasa ne. Ya san duk yadda zai yi ya ainihin wato sai ka kai a matsayinka na ɗan adawa. Yau idan kuka duba kuka ga Wike yana ta faɗa, yana ɗan gani kashe ni, dole ya ja gwamna Fubara, gwamnan Rivers State, ya ja shi, dole yanzu ya goyi bayan Bola Ahmed Tinubu. Dole shi ne nake gaya maka, ɗan siyasa a siyasance, ɗan siyasa a siyasance. No, Tinubu ɗan siyasa ne, Tinubu ɗan siyasa ne. Wannan kuka gaya ma kowa, Tinubu ɗan siyasa ne a siyasance. Shi yasa kake gani duk ya ja su, ya ja gwamnonin nan, ya ja ministocin nan, ya ja waye waye. Yanzu na ga Sanata Rufai Hanga ma ya ja gan shi a fada. Yanzu a jam'iyyar su Kwankwaso, Rufai Hanga kaɗai ya rage masu, wanda yake shine a matsayin mafi ƙololuwan siyasa, Rufai Hanga kawai. Jiya na ga ya gana da Rufai Hanga da sauransu, da su Sanatar Kabiru Gaya da sauransu. Yanzu kaga Kwankwaso shi kaɗai ne Rufai Hanga dama ya rage masu a matsayin mai mukami mafi ƙololuwa a matsayin sa na sanata, ka gani ba? To gwamnoni yau yana da gwamnoni kusan 30, a gwamnoni 36 a Najeriya, Tinubu ina ga yanzu haka ina ga yana da gwamna kusan 32. Gwamna huɗu ne kawai wanda ba yan APC ba. Duk da me ya janyo su? Da siyasa, ka gani ba? Ai inda ba haka ba, yanzu wanda ya sauya sabon nan, sabon mukamin nan wanda ya sauya, da sai ya ɗauko ɗan wani yanki daban sai ya bashi. Kaga sai ya ɗauko nasu, kaga dai har yanzu dai suna nan da mukamin su. To kaga wannan kuma har zuwa yanzu kaga matsalolin da ake fuskanta, yawanci wanda suka bar mukamansu suka koma neman takarkaru a jihohinsu, mafi akasari wasu da yawa ba su samu ba. Kuma a nan kuma sai ya bar ma al'umma, ya ce a nan kuma sai ya kasance cewar jihohi aka ba gwamnoni dama su yi zaɓen su, su yi me ake kira sulhu ko kuma yar tinge ko kuma da sauransu. Ya bar ma gwamnoni wuka da nama. Sai ya kasance cewar kai in ba mai goyon bayan Tinubu ba ne ko ba mai goyon bayan Ko kana APC ne, in an san kana mata hannunka mai sanda ko hannun riga da su, sai ka ga ba za su baka ƙarfi ko ba za su baka takara ba, za ka iya zama masu matsala. Ka gani ba? To wannan ba laifi ba ne. Wannan ni a nawa wajen ya yi abun da ya dace kuma ya maida ma masu kujeransu. Kaga ba za su yi kuka ba. Wancan in ma ya samu, in ma bai samu ba dai, to ya ɗanɗana, ya ci lokacinsa.
To shi ma zai nashi lokacin gwadon kamun ludayinsa ko? Insha Allah za mu ci gaba da jaridar Hausa Bakwai. A shafin ta ce rabuwa ta tabbata tsakanin shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye da dai tsohon abokinsa na siyasa Usman Sonko, shugaban jam'iyyar Pastef. A ranar Asabar ce shugaban ƙasar ya kaddamar a hukumance da tasa jam'iyyar siyasa mai suna Kirayi. Har ila yau dambarwar siyasa wannan ƙasa, Alhaji Barista, kuma in ka duba taro ne wanda an yi wanda ya ta da hankalin mutane koko ya ba mutane da yawa mamaki. Wannan taron da aka yi na kaddamar da tashi jam'iyya ta siyasa Basiru Diomaye Faye, wanda abin da ake tunani za a gani gaskiya ba shi aka gani ba. Kuma mafi akasari abin mamaki da yawa sun bar wannan jam'iyya ta Pastef ta wato Usman Sonko, sun rungumi wannan jam'iyya ta wato Basiru Diomaye Faye. Haka zalika kuma 'yan jam'iyyar wato tsohon shugaban wannan ƙasa Macky Sall sun bar wannan jam'iyya kuma sun rungumi sabuwar wannan jam'iyya, wanda wasu suke nasu hasashen akwai fa wato ainihin rashin nasara da zai iya ya kunno kai, musamman idan aka iso zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Senegal 2029, domin ana ganin gaskiya akwai wato alamu Basiru Diomaye Faye na zuwa da ƙarfin gaske wanda mutane da yawa ba su taɓa tsammanin hakan ba. Ya ke ganin menene manufarka game da wannan sabuwar jam'iyyar tashin da ya kafa sabon shugaban ƙasar Senegal?
Abin da ya dace ne ya kafa sabuwar jam'iyya. Kuma idan ka ga ni dama na san za a kai ga haka, domin Usman Sonko yana buga ƙirji jam'iyyarsa ce. Yana buga ƙirji shi ya kawo Eh, yana buga ƙirji shi ya kawo shugaban ƙasa, shine kusan a da mai gidansa.
Ita Pastef ko?
Kaga Allah ne mai juyi da Allah ne mai juyawa komai da komai, Allah ne kuma mai ba da mulki, Allah ne kuma mai kaddara duk abun da ya faru. Kaga ba wanda taɓa zaton cewar Basiru Diomaye Faye zai zama shugaban ƙasa a Senegal, babu wanda ya taɓa zato. Kaddara ta riga fata, Allah ya kaddara cewar zai zama shugaban ƙasa a Senegal. Basiru ko yau ne ya sauka daga mulkin Senegal, wallahi ya bar tarihi kuma ya yi bazata wanda yake ɗan talaka ba ɗan kowa ba, ya zo ɗan talaka wanda yake ba ma wani arziki suke da shi ba, manomi wanda yake ba wani hali suke da shi ba. Allah ya ɗaga kafaɗan likafansa, Allah ya ɗaukaka shi har yau shine a matsayinsa na shugaban ƙasa. Duk da komai yana da sababi, yana da tsani, yana da matattakala gaba zuwa gaba. Usman shine ya zamanto sila, ya zamanto cewar dalili. To amma daga baya ni a nawa ganin Usman ya yi nadaman taimaka ma Bashiru har ya zama shugaban ƙasa. Wace irin nadama ya yi? Wato yanzu ne da ya shigo gwamnati, da ya shiga gwamnati sai ya gane fa yana prime minister, sai ya gane fa wato mulkin nan fa yana inda shi bai taɓa tunani ba. Sai yake nadama abu a taimakon da yanzu makarrabansa da yani makusantansa su suke hura mashi kai. Ya kasance cewar yana yin wasu abubuwa, yana ta da wani bore da sauransu da sauransu. An yi rikici a majalisa akan dalilin hakan din, an yi rikici da buge-buge da sauransu. Ya kasance yau bayan ya sauka daga, an kore shi ko ya sauka daga prime minister, daga baya ya zo ya zama shugaban majalisa. To yanzu shi fa Bashiru yana ganin cewar idan middin suna nan a tare a cikin wannan jam'iyya guda ɗaya, matsala ba za ta taɓa ƙarewa ba, rikicinsu ba zai taɓa ƙarewa ba. To a matsayinsa na mai fawa na shugaba, duk rikicin Sonko da wani jiji da kansa da sauransu, Bashiru shine shugabansa, shine mai gidansa, shine ogansa, kuma shine gaba da shi a duk duniya. Kowa ya sani doka haka ta bashi dama. To haka ni dama na san cewa za a kai ga haka, zai cire jam'iyyansa. Fitar da jam'iyyansa a matsayinsa na shugaban ƙasa ya yi daidai. Ban taɓa, ni kam a nawa ganin, a nawa sanin, ban taɓa ji shugaban ƙasa yana cikin shugaban ƙasa ba, yana cikin shugaban ƙasa a ce ya fita daga jam'iyyan can ya koma wata sabon jam'iyya ba. In ma akwai, ni na manta, ban taɓa ji ba.
Gashi ta tabbata a Senegal.
Ta shugaban ƙasa mai ci, gwamnoni da yan waye waye waye, wannan sun ƙasar, amma shugaban ƙasa mai ci na cikin jam'iyya, a ce wai ya fita daga jam'iyyar nan ya kafa wata sabuwar jam'iyya, ba za a rasa ba, amma ban sani ba a ƙasashen mu Afirka.
A yanzu Ita Pastef ce take ci a matsayin jam'iyya mai mulki a wannan ƙasa.
Yanzu kan ba Yanzu kan ba, yanzu kan ba ai hawa Wane ne hukumar ne?
Aka fata shi. Ta kasance Ba sauya ba.
Ba shine hukumar ba?
Na'am.
Shine hukuma, dole za ta kasance, ba wanda zai ƙi umarninsa. Shine hukuma. Yau idan ya bada umarni, dole ne abi, kuma dole alƙalai, dole dokokin da Senegal suka shimfiɗa, hanyoyin da za a bi a kafa jam'iyya, ai ya sani, akwai mashawartansa, za a bi wannan hanyoyin, kuma dole ne ta tabbata. In yau, in yanzu suke so ta tabbata, za ta tabbata. In ta tabbata kuma shikenan, ya zamanto jam'iyyar Pastef mai mulki a da, ya zamanto kuma shi zai kafa tarihi, shugaban da ya yi mulki a wa'adin farko ya mulki a cikin jam'iyya guda biyu, tsohon shugaba a jam'iyyar Pastef, sabon shugaba a sabuwar jam'iyya. Haka ne. Kuma kamar yadda ka ce, mutanen Macky Sall suna goyon bayansa, za su goyi bayansa domin Macky Sall mutumin shi ne.
Dama tun farko da Kafin ya rungumi
Macky Sall mutumin shi ne. Macky Sall mutumin shi ne. To Macky Sall kuma kaga mutanen shi za su bi bayan Bashiru saboda menene? Magoya bayansa, saboda suna da jituwa, ba su da matsala a rikici a siyasa. Ka gani ba? Yanzu inda matsalan take, mutanen Bashiru da ɓangaren Sonko su ne suke a nan, ka gani ba? To amma duk da haka ba, ni ina ganin idan dai Senegal din ce a gabansu, Bashiru dole Usman ya sauko da wannan ɗinsa, ya yi haƙuri. Idan da rabon zai yi mulki fa, zai yi.
Haka ne.
Idan da rabon zai yi, zai yi. In ko ba yi da rabo, duk abun da zai yi ba zai yi ba. Ga sunan muna ganin su a Najeriya. Buhari ya yi takara kusan sau huɗu ko a biyar ya samu mulki. A sani na, Buhari ya yi takara tun 2003 Har a dubu biyu da nawa, 2015 shugaban Bola, shugaban Muhammadu Buhari ya samu shugabanci.
Allah ya bashi nasara.
Gashi nan suna nan.
Wa'adi biyu.
Ya yi wa'adi biyu da sauransu da sauransu. Allah ya cika mai burinsa, bayan ya sauka da shekara 2 kuma ya rasu. Ka gani ba? To kaga wannan dukka abu ne wanda yake zai zama darasi. Sonko ya yi haƙuri, idan zai zama shugaban ƙasa zai zama.
Duk da dai an san ra'ayi, an san siyasa da riga ce, Alhaji Abbas.
Haka ne, haka ne,
kamar da wasu To ana iya a irin wannan halin da ake, ana iya kamar da wasu ke nasu hasashen, ana iya a ce hasada tana cikin wannan al'amari.
A ci kam Sonko kam ta bayyana a fili ai.
Ya fito.
Hassada da dana sani da me ake kira nadama.
Kishi.
Ya wannan kam shi kam ya fito fili, wannan kowa ya sani, ko magoya bayansa sun sani. Shi yasa da wuya kaga mutane Macky Sall sun bi shi, saboda sun gane cewar abunsa ya zamanto cewar ba kishin Senegal bane, ya zamanto cewar kishi hassada ne. Me yasa yanzu shi ya so, ai shi ya so ya juya gwamnati yanda yake so, sai ya kasance kuma Bashiru ya ƙi amince mashi, domin shine shugaban ƙasa. Kai prime minister ne, kana da limit ɗinka da doka ta baka dama. Wannan kuma shugaban ƙasa ne, chief of army staff shine yake da order a gaba ɗaya ƙasan ɗin. Ka gani ba? To bai kamata ba don kana matsayin tsohon mai gidansa a da, don kana matsayin tsohon mai gidana a da, yanzu kuma ni ne mai gidanka, ka ce kuma za ka yi amfani da tsohon mukaminka na da ba ka juya ni a yanzu ba, ba zai yiwu ba. Shine kawai gaskiyar magana. Saboda haka ya yi haƙuri, kuma 'yan Senegal ya kamata su haɗa kansu domin ƙasansu ta ci gaba.
Wannan komiya ko ya ɗauki mulkin wannan Usman Sonko kan komiya akwai kwaskwariman da zai wa kundin tsarin mulki. Insha Allah za mu ci gaba da RFI Hausa a shafin da ta ce yau ake cika shekaru 3 da juyin mulkin Niger, amma sojoji na ci gaba da tsare Bazoum. Yau ake cika shekaru 3 da juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Niger, wanda ya kawo ƙarshen mulkin shugaba Mohamed Bazoum da har yanzu ke ci gaba da zama a tsare shi da mai ɗakinsa a birnin Yamai. Alhaji Yaya Barista, jiya ne ko 26 ga watan Yuni, shekaru 3 cip cip cip, har ila yau zargin shi da ake musamman na cin amanar ƙasa yana na tsare, ba gurfanar da shi ba, wanda yake sanya ayoyin tambaya ga zukatan mutane, al'ummomi da dama.
Da farko dai maganan Niger kullum muna magana a kai. Ni ina goyon bayan Abdurrahman Tchiani ya saki Bazoum domin ƙara danƙon zaman lafiya a ƙasan. Yawan hare-hare da tun da Tchiani ya ɗauki mulki da ake kaiwa, ni a nawa ganin duk da akwai riƙe Bazoum a ciki, Domin Bazoum har izuwa gobe yana da mabiyansa, yana da magoya bayansa, kuma 'yan ƙasa ne, ba isa a ce ba 'yan Nijar ba ne.
In ya sake shi ya zauna ya ci gaba da zama.
'Yan ƙasa ne kuma suna da haƙƙi. Yana da kyau in yayi mai afuwa, Me zai raga shi?
Zai yiwu?
Yayi mai afuwa ya sake shi ne, yayi mai afuwa, da me zai ragu da shi? Ba abun da zai ragu da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa. Kuma a hukumance, a doka, ai tun lokacin da suka yi mai juyin mulki sun yi yayi murabus, yayi sa hannu, yayi sign, yayi kaza, yayi kaza, yaƙi. Yanzu a hukumance mulkinsa ya ƙare, yanzu ba shugaban ƙasa ba ne. In da yana kallon sa kansa shugaban ƙasa ko mutanensa har zuwa gobe suna kallon shi shine shugaban ƙasa, yanzu ba shine shugaban ƙasa ba.
Mohamed Bazoum.
Yanzu za su iya ɗorawa ma sai su ce ƙasan ko ta ce a ce ma bata da shugaba a hukumance. Misali, zaɓaɓɓen shugaba wanda ya zo wa'adinsa ya ƙare, babu shugaba, misali za su ce hakan. Amma shi kansa Bazoum kuma dole ne in yana son 'yancinsa da zaman lafiyar Nijar, dole ne ya sako da tsawon ra'ayinsa da kuma wasu abubuwa. Dole ne ya kasance cewar Nijar ta samu haɗin kai tsakanin manyan ƙasanta. Muddin ba su samu haɗin kai tsakanin manyan ƙasansu ba, shi kansa Abdurrahman Tchiani ba zai samu yanda yake buƙata na a samun nasara a tafi da ƙasan ɗin ba. To kaga ni ina gani ya kamata kamar fuɗan diflomasiya ya kamata a bi da wasu aminansu, aminan ƙasar Nijar da suka amince da gaskiyarsu da kwatantawansu, su amince, su kasance cewar sun yadda da ainihin amincewansu, ya kasance cewar sun sake shi. Ina ga shine mafi a'ala, su bar shi, su sake shi har ya kasance cewar ya bar mulki, sun fitar da shi. In ma za su kai shi wata ƙasa ne, in ma za a ba shi mafakan siyasa ne, ko Najeriya za ta iya ba shi mafakan siyasa da wasu makwabtan ƙasashe, ba laifi ba ne.
Mambobin ECOWAS.
Eh, ba laifi ba ne, za su iya ba shi. To wannan kuma zai iya warware matsalolin, kuma zai iya buɗe ma Tchiani hanya a matsayin yadda zai ci gaba da mulkinsa. Shine kawai. Maganar siyasar Nijar nan tana da rikitarwa sosai.
Ba gani tsare shi yana da nasaba da kiran da ƙungiyar Human Rights Watch ke yi na tauye haƙƙin bil'adama a ƙasar jamhuriyar Nijar, biyo bayan 'yan jaridun da suke na tsare har ila yau da rushe ƙungiyoyin jam'iyyun siyasa da Janar Abdurrahman Tchiani ya yi?
Kasan wa'anda suke ma Abdurrahman Tchiani makauniyar soyayya suna yi ma wa'annan kallon 'yan ta'adda ne. Abunda Abdurrahman Tchiani ya faɗa su kaman aya ne da hadisi a wajensu. Haka ne wanda suke mai makauniyar soyayya. Amma duk yanda kake son wani, dole ka yadda da kuskurensa. Duk yanda kake son wani mutum, musamman shugaba, yana da nashi matsalolin masu yawa. To dole ne ka yadda cewar waje kaza fa akwai matsala. Ai abin da muke samun matsala kenan a ƙasar nan, yan RDPC wanda suke goyon bayan shugaban ƙasa, makauniyar soyayya suke, ba za su taɓa yadda ƙasar nan akwai matsala ba, ba za su taɓa yadda shugaban nan ya gaza ba, ba za su taɓa yadda cewar akwai abin da baya tafiya a ƙasar nan ba, za su taɓa yadda ba.
Su koma ganin su daidai ne.
Saboda ko matsalar ma daidai ne a wajensu, rashin gyaran ma daidai ne a wajensu, su kawai makauniyan soyayya haka ake a Nijar. To kaga ni ina gani ya kamata a ce su sassauko kuma su san a saka da kishin ƙasar a gaba.
Ya kamata. Insha Allah za mu ci gaba da jaridar Aminiya. Har ila yau za mu sake karkata can ƙasar tarayyar Najeriya. Shafinta ta ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da alkalin babbar kotun Kebbi. Maharan sun shiga har gida tare da yin awon gaba da alkali Bunza. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace alkalin babbar kotun jihar Kebbi, mai shari'a Faruku Hassan Bunza. Labaru dai kun ce labari na tabbatar da cewa ya dawo ne daga, yana dawowa ne daga Katsina, aka yi garkuwa da shi a gidansa. To babu dai wanda aka ɗauka, inda za ka san cewa ba mamaki abu ne dai shiryayye, shi kadai dai aka yi awon gaba da shi. Har ila yau kuma babu wata ƙungiya da ta fito ta wato ɗauki alhakin wannan hari. Alhaji Barista, al'amari na tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya har ila yau da ya kasa karewa, musamman garkuwa da manyan mutane ko jigajigan 'yan siyasa a ƙasar.
To, ɗazu da shi na tashi na satan ainihin wato kotun babban alkali na kotu a jihar Kebbi.
Alkali
An saci ɗalibai, an saci manya, An saci kowa da kowa. Yanzu yau ya kasance cewar alƙali ma bai tsira ba. To, ba za mu ce gwanda haka ba, amma muna tabbatar muku idan ana taɓa manyan nan, za su san halin da talakawa suke ciki. Idan ana taɓa manyan nan, za su san cewar irin bala'i da uƙuban da talakawa suke ciki. Ai shekaran jiya an sace wani ciyaman na Bungudu, ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara. Shi ma sun ɗauke ciyaman ne guda.
A yanzu babu wani bayani a game da shi.
Suka ɗauke shi. Alƙalai a Najeriya wa'ansu su ma ai muna zargin su da cewar su ma suna ba da gudunmowa da wajen kasawa wajen hukunta masu laifi, musamman masu laifin nan in 'yan gata ne, in masu gata ne. Alƙalai har ai a jihar Kebbi da dama, shi wannan babban alƙalin, ai akwai shari'u da yawa a gabansu na 'yan bindigan nan, akwai shari'u da yawa a gabansu na 'yan ta'addan nan. 'Yan sanda su yi iya bakin ƙoƙari su kama, su kai kotuna, alƙalai su dinga jan ƙafa
suna kashe su kashe kes
akan ainihin wato akan wato wannan masu laifin din.
ba shari'a
Alƙalai su dinga ɓata lokaci, kuma akwai dokokin da suka ba da dama idan aka tabbatar mai laifi da laifinsa a yanke mai hukunci. Kuma shi yasa gidajen fursuna a cunkushe, a cike da sauransu, ba a yi wa masu hukunci hukunci. To kaga irin wannan alƙalan da suke da irin wannan ayyukan nasu ne, ba sa ɗaukan matakai akan 'yan ta'addan nan, ba sa yin hukuncin gaggawa akan 'yan ta'addan nan. To kaga yau an fara dira kansu, yau an fara sauka a kansu. Yau ya kasance cewar Hafsan, tsohon mai magana da yawun rundunar soja gaba ɗaya, babu cin mutuncin da aka taɓa yi ma Nigeria Army. An kashe Nigeria Army, an kashe manyan kwamandoji da yawa, amma yawancinsu a filin daga ne. A Borno da sauran wasu jihohi a filin daga ne aka kashe su. Amma me shi wannan da aka kama shi, ba irin abun da ba a yi ba, ba irin abun da ba su ji ba, ɗan yaro ɗan ƙauye ya kama shi. Akwai wani odiyonsa da na saurara kusan minti 27, ya tattauna da wani ciyaman a Katsina. Akan na saurari odiyonsa har ya ƙare akan abubuwan da suke, kuma su ya tabbatar da su suka kama Janar Rabe Abubakar. To, Najeriya sojoji ba su iya karɓo shi ba, ba su iya kaza ba, sai matarsa suka samu suka karɓo da sauran mutane da sauransu, ya kasance cewar ya mutu. Yanzu ga alƙalai an fara dira a kansu. Ya rage ma gwamnati ta ɗauki mataki ko ta bari. Ya nuna ba wanda zai tsira. Akwai wani ɗan majalisa, Zannan Bungudu, ya fito jiya ya yi magana a majalisa, ya ce 'yan Zamfara su kare kansu, kowa ya sai bindiga ya kare kansa. Zannan Bungudu ya fito a majalisa ya ɗaga baki ya yi magana a gaban Tajuddin Abbas, a gaban 'yan majalisu 360 ya yi magana. Ya ce shi gwamnati ya ga ba za a iya kare al'umman jiharsa ba da sauransu, saboda haka yana ba duk wani wanda yake da dama ya je ya bi doka, ya bi ka'ida, ya sai bindiga. Ɗan ta'addan nan me yake zuwa da shi? Bindiga ne. Ba yanda za a yi kana da bindiga, ina da bindiga, sai dai mu mutu kamu, sai dai mu mutu tare. Bindiga ba tafi bindiga ba. Kuma 'yan ta'addan nan middin in za su san cewar wannan ƙauye, wannan garin suna da bindigogi.
Mallakar bindiga fararen hula.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai akwai level, akwai matsayin da za a kai da ya zamanto dole ne a yi hakan ne. Domin idan ba a yi hakan ɗin ba, 'yan ta'addan nan ba abin da suke takama da shi in ba bindiga ba. Me da me kake tsoron, da me ake tsoron jami'in tsaro, ɗan sanda ko soja ko police? Da bindiga ne. Yau ɗan sanda, ɗan sanda, ɗan sanda in ba da bindiga ba, in ba da bindiga ba, ko kuma a ce an civil yake, domin doka ne ka bugi jami'in tsaro yana da uniform. In a ce ɗan sanda ne yau Abdulaziz, ba ka san ɗan sanda ba ne, ko ba da uniform yake ba, ya ce zai raina ma hankali, bubbuge shi zaka yi dai daga baya cewar ka gane ɗan sanda ne. Ba yi da bindiga, ba yi da uniform, ba yi da komai. Me yake ba su daraja da kwarjini? Uniform. Me yake ba su kwarjini da daraja?
Bindiga, ka gane ba? To in ba uniform ba bindiga, ƙarya ne, ba wanda isa ko wuƙa ya ciro maka za ka ciro mai wuƙa, ka gane ba? To bindiga a ƙauyukan da suke fuskanta wannan matsaloli, ni kaina yana goyon bayan cewar su mallaki makamai, duba ga ganin cewar akwai dokoki. Ai kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da wannan dama, ai ba haramun ba ne. A dokan Najeriya ya ba da dama za ka je ka cika takardu, ka yi fom, ka yi kome da kome, ka sai bindigar ka, wanda yake kowa ya san cewar Ka bi ka'ida.
A baka lasisi. Alkalai ba sa gudanar da harkokin kamar yadda ya kamata a ƙasar.
Ka gane ba? Ina tabbatar maka alƙalai da yawa suna da matsala.
To me kamata, Alhaji? Me kamata yanzu, me fi cancanta gwamnati ɗin ta yi na kare wannan al'amari?
Abun da ya fi cancanta wanda gwamnati ta kasa yau, bari in gaya maka Abdulaziz,
So da yawa ana kawo musu shari'a, ba sa gurfanarwa, ba sa gabatarwa kotu,
alƙali na da jami'an tsaronsa. Ya aka yi ma aka sace alƙalin nan, ina jami'an tsaron gidansa? Ba mu ji an ce an kashe ko ɗaya a ciki ba.
waɗanda gwamnati take ɗaukar nauyinsu.
Tun jiya na karanta labarin ɗin, ban ji an ce jami'an tsaron alƙalin nan ba.
Shi kadai aka ɗauka aka yi awon gaba da shi.
Na ce ba ai a gidansa ba, ai duk musamman alƙalai fa, babban alƙali ne a Kebbi State na jiha fa, yana da jami'an tsaro da suke tsaronsa ko da suke tsaron gidansa.
Babban alkali. A haka ne dama. Shi kadai aka ɗauka.
Ina suke? Ina bindigar su? Me suka yi? Me suka yi da 'yan bindigan nan? Sun yi wuta da su, wa aka kashe? Ai ya kamata da a ce jami'an tsaronsa a ce sun kare shi, sai dai a ce 'yan bindigan nan sun fi ƙarfin jami'an tsaronsa har suka tafi da shi, har suka tafi da shi.
Ga kyamarorin sanya idanu, shin babu su ne?
Ka gani ba?
Su ma ya ci a ce.
Bari in gaya maka, a gwamnatin Najeriya yanzu ba wanda za ta iya karewa. In za ka iya kare kanka, ka kare kanka, shine kawai gaskiyar magana. 'Yan Najeriya, ba fa mutanen Zamfara kawai ba, duk 'yan Najeriya wa'anda suke da ɓangaren da ake tashi-tashi hankula, gwamnati ta kasa kare ku, to ni kaina ina goyon bayan cewar kowa ya je bi doka da ƙa'ida na kundin tsarin mulki. Ka samu lauya, akwai lauyoyi, su gaya maka mai dokar Najeriya ta ce akan civilian ya mallaki bindiga. Za a gaya maka dokan, kuma za a gaya maka, za a nuna maka hanyar da za ka bi kuma ka je ka samu bindigan, ko ba shegen da ya isa ya hana ka. Da kuɗinka ne za ka saya. Dan bindiga ya sai AK-47 600,000, 700,000, da a kama ka a ce ka biya miliyan 10, gwanda ka sai da gonanka ko ka sai da shanunka 600,000, 700,000, ka je ka sai AK-47 sabuwa fil a leda. Wallahi in aka ce ma ga 'yan bindiga nan, samu wani lungu a cikin gidanka ka makale, ka fidda kan, wallahi kamin su farga, irin ɗauki ɗaiɗin da za ka yi masu. Kuma ka koyi harbi, ka koyi harbi.
Ai ba mallakan bindiga ba.
Bari in gaya maka,
Zai iya zame wasu barazana ko miya dai idan aka yi, don ba kowa ba ne zai mallaka, Alhaji Abacha, ko da samun lasisi.
bari in gaya maka, a'a, abu ne wanda yake, abu ne wanda yake, bari in gaya maka, su 'yan gari, ai a hukumance, misali a ce ƙauye kaza, suwa suke da hali? Ai ba kowa yake da halin ma sayan bindigan ba, wani ma faman abun da zai ci ne yake da shi, ka gane ba?
Dama.
Ba za su iya ba, ko pistol nan ba za su iya saya ba. To amma me ya kamata su yi? Ai akwai 'yan gari da suke da hali, ka gane ba? Ko kuma matasan da ainihin wato sun ba da kan rayuwansu, ka gane ba? Yanzu a hukumance sai a yi ƙungiya, a sarkin gari da masu kuɗin gari da kaza da kaza, an san adadin yara 50. Misali yara 50 ɗin nan, sai a je da a haɗa da jami'an tsaro, a bi doka, a yi kaza kaza. Ku 'yan gari, masu kuɗin garin da sauransu, hatta na talakawa mai ₦5, mai ₦10, su taimaka, sai a haɗa kuɗi, sai a saya masu wannan matasan bindigogi. An san adadin su mutum 50 ne, ku rinka haɗa kuɗi kuma kuna samu masu a ɗan allowance allowance da sauransu, ya kasance su ba abin da suke sai tsaron garinku. Suna can, suna can, suna can, kawai tsaron garinku suke. To ba yanda za a yan bindiga idan suka samu labari wannan garin da matasa da bindigogi su tunkari wannan garin, ko sun zo sai dai a yi ta ta ƙare tsakaninsu, shine kawai su kare kansu.
Da za aka kam zai tasiri insha Allah. Za mu ina ga karkare da DW Hausa a shafin da ta ce Iran ta yi barazanar ramuwar gayya kan harin Ukraine. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta mayar da martani bayan wani hari da Ukraine ta kai kan wani jirgin kasuwancinta a tekun Caspian, wanda ya yi sanadin mutuwar matukin jirgin tare da jikkata wasu. Al'amarin nan ya tada kura sosai Wanda ya kai ga ministan harkokin wajen Iran ma, Abbas Araghchi, ya fito ya nuna wato damuwa akan hakan. Ya ce wannan dai harin ya saba wa dokokin wato Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda kuma sun magayyaci jakadan wato ainihin Ukraine ɗin a Tehran akan wannan al'amari. So ko ma'aikatar da harkokin wajen wannan ƙasa ta Iran tana wato ganin kamar wato Isra'ila ce ta ba ta umarni da ta kai wannan hari, wanda kuma a yanzu dai wasu labaru na nuni cewa ba hakan ba ne, babu ainihin Isra'ila a yaƙin da yake tsakanin Ukraine da wato ainihin ƙasar Rasha. Ya kake ganin wannan wato harin da ake zargin cewa Isra'ila ce ta ba da umarni ko ta ba da dama aka kai kan jirgin ruwa na wato ainihin ƙasar Iran?
Ina goyon bayan Iran ta mai da karama, wannan raini ne. Na ga 'yan Houthi na Yemen da Hezbollah sun kai hari hare-hare a kan Bahar Maliya, a kan jiragen ruwa da sauransu. Na ga kuma ita Iran, Ita Iran har yanzu tana nuna ƙarfi akan mashigan Hormuz ɗin nan.
Wannan makon da ya gabata.
Ukraine, ke da baki gama ma da Rasha ba, da baki gama ma da abin da yake a gabanki ba, za ku shi fa wannan shugaba Ukraine ɗin ba, wallahi da Donald Trump ya kira shi da ya jefa masa wasu kalamai, idan ka duba ka ga fa shi ma haka ne fa, ya ɗauka fa yaƙin nan fa fim ne fa. Har yanzu ina ga bai farga ba, ya ɗauka yaƙin nan fim ne. Yana kallo Iran ƙasa biyu, Isra'il da Amerika suke a kanta, amma har yanzu ba su iya durƙusar da ita ba. Amma shi bai gama da Rasha ba, bai gama da yankin da yake ƙoƙarin ake ƙoƙarin ƙwace mai ba, yanzu zai taɓo kuma Iran. Ya nuna kenan ɗan aike ne an aiko shi. To saboda haka ni ba abun da zan ce akan wannan illa Iran kada ta yadda, wannan raini ne. In za ta rama ta rama, shine kawai gaskiyar magana. In za ta rama ta rama, kuma ramuwan da za ta yi, ta yi ramuwan da zai girgiza su cewar su san cewar fa har yanzu a shirye take. Mu gani gobe za su ƙara kai wani harin, shine kawai.
Zargin da Iran take, kana ganin ka iya iya
Zai iya zamantowa gaskiya, ai ba jahilai ba ne.
Isra'ila na taimakawa Ukraine
Ai ba jahilai ba ne. Eh mana, zai iya zamantowa gaskiya.
Wajen yaƙin ta?
Isra'ila in abun ya gagare ta can, dole za ta iya biya ta hannun Ukraine. Ukraine kuma menene neman taimako? To su an ba rashin hankali ba, Rasha ma ba su gama da ita ba, balantana kuma su ce kai kana yaƙi da wata ƙasa kuma ka zo ka ƙara tsokano wata ƙasan daban. Ka san an jima suwaye za su goyi bayan Iran?
Su dai Ko ta ina za su shiga za su
Suwaye za su goyi bayan Iran an jima? Wannan ai rashin hankali ne ai. Iran ta mai da martani daidai yadda ya dace, daidai yadda ya kamata, shine kawai. Yawwa.
Don tana da tabbaci. To madalla Alhaji Barista, madalla, mun gode, godiya ta musamman ga waɗanda suka saurare mu. A nan za mu ruɗe tabarmar shirin. Godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye kamar yadda kullum, Adamu Sadu injiniya, ƙarƙashin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu muka gabatar da wannan shiri. Ni Abdulaziz Garba muke ce da kuma haɗu gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.